Ga waɗanda ba sa samun bacci saboda ciwo na HIV, wanda mun samu tambayoyi sosai suna ta cewa malam ya ba da fa'ida da za su dinga bacci. To, fa'ida ta farko da zan baka, ka cire tunani. Yasa har kullum za ku ji ina gaya wa cewa dukkanin mai wannan ciwon ya yi ƙoƙari ya daure ma wa kansa, ya cire duk wata damuwa a ransa. Tabbas shi rashin bacci illa ne ga ƙwaƙwalwa, domin yana kawo irin matsala ta ƙwaƙwalwa, domin zai iya kawo maka irin su depression ko anxiety ko schizophrenia ko PPD, paranoid personality disorder, da duk wata matsala da ake samu ta ƙwaƙwalwa, mental disorder. Rashin bacci na iya sabbaba waɗannan. So don haka mun yo bayanai dukkanin matakan da ya kamata mai wannan ciwo na zamani, cuta mai karya garkuwan jiki, ya cire wa kansa damuwa, ya ji cewa shi ma lafiyayye ne irin kowa. Sannan da zaran ya ji jikinsa ya canza, to ya nemi ma'abota sani ko kuma ya je likita na kusa da shi domin su ba shi shawarwari ko kuma su ɗora shi akan hanya da ta dace. So amma ga wannan matakan da za ka bi. Farko, kada ka dinga bacci da wuta a kunne, musamman haske sosai, ya zama hasken ka sa shi dim, domin kuwa idan har ka zamto cewa akwai haske, to fitila mara haske sosai ko kuma ka kashe, ya zama kana kwanciya cikin duhu. Na biyu, ka kiyaye dukkanin nau'in abin da ke ɗauke da caffeine. A'a, hatta irin su Coca Cola ɗin nan suna da caffeine a cikinsu. Duka a yi ƙoƙari a kiyaye dukkanin abin da ke ɗauke da caffeine. Masu shan giya ne, alcohol da sauran duk wasu abubuwa da suke kawo rashin bacci, masu waɗannan ciwo ko ma waɗanda ba sa ciwo, ku kiyaye. Sannan kuma daga ƙarshe ga fa'ida da za mu ba ku idan kuna fama da rashin bacci. Ga wannan shayin da za ku haɗa, za ku nemi, akwai abin da ake kira cinnamon, ban girfa ne da Hausa, duk da cinnamon shi ma ba wai ɗan ƙasa ba ne. Za ku nemi cinnamon, sannan ku nemi na'ana'a, sannan ku nemi goruba mai kyau, amma cinnamon ɗin ya zama yana da yawa, sannan goruba mai kyau. Idan aka haɗa wa'innan abubuwa guda uku, akwai abin da ake kira minan nas, mata sun san shi. Yawwa, mata sun san shi, shi ma ba baƙon abu ne. Sai a haɗa wa'innan abubuwa guda uku huɗu da muka lissafa: akwai shi cinnamon, akwai goruba, akwai shi minan nas, akwai na'ana'a. Wa'innan abubuwa guda uku za a haɗe su a dafe su, sannan an dafe su sai a samu zuma mai kyau a yi shayin su. Idan aka yi shayin su, a samu kofi ɗaya bayan ka dawo, a'a, ayyuka kai stress, ka gaji, ka shiga irin ayyuka ba hutu a tattare da kai, to ka yi ƙoƙari ka jarraba wannan shayin. Insha Allahu za ka samu sound sleep mai daɗi, bacci sosai bayan ka kashe wuta, ka sha isasshen ruwa. Sannan kuma a guji cin abinci late hours, irin ƙarfe 10 na dare, 11, muddin ba wata larura ba ce da kai, ya zama kana cin abinci da wuri domin a samu proper digestion a cikin cikinka, narkewan abinci yadda ya kamata. Ku ci gaba da bibiyan mu insha Allahu, kuma duk inda kuke a faɗin duniya mun tanadar muku da magunguna, zai isa zuwa gare ku. A nambar waya kamar haka: 07062705214, ma'ana 070 62 75 214. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah.